Siyama. Siyama. Yanzu ai ni shi kenan sai da ta kota miki inda miki wahala, ban san amfanin wahalar da nake miki ba.
Ni na gayyato ka? Ba kai ka kawo kanka ba? In ka ga dama daga yau ka ƙara zuwa.
Haka za ki ce? Haba Siyama, to ai ko 10,000 da na kawo miki je da ƙyar na samo ta, kuma mota ta na baro ana can ana mun lodi na taho wurin ki, sannan kuma za ki zo ki ke gaya min haka? Haba. Ni za ki gaya haka?
Kai ka fiye naci. Ni na ce ka bar motar ka. Wannan kuma abin da ya shafe ka ne, bai shafe ni ba.
Eh, to ko ma me za ki ci sai dai ki ci, malama tashi.
Ummi, kin san to shi yasa dama nake ce miki ni ba abin da nake sha'awa irin in ɗauko ki a mota an fito da ke ki ta ganin gari.
Wallahi lafiya lau. Eh. Gaskiya kuma yanayin wurin fa ya burge ni.
Kwarai da gaske, a Allah na tuba, dan ma ban kai ki inda zaki kwashi farfesu wata kunna.
Ko?
Ai ba ko ba sai na kai ki. Ki ci abin da nake.
Gaskiya ka ce za mu je wurin.
Kwarai kuwa, ki ci abin da ranki ke so.
Wannan wayar fa.
Jana?
Eh.
Oh, ai wannan ni ban ma cika amfani da ita ba.
Gaskiya ta burge ni, ina son ta, na ga wayan yana da kyau ne.
Kina so?
Gaskiya ina son shi sosai.
Ɗauki. Eh, Allah ɗauki.
Dan Allah.
Eh, menene haba Allah na tuba haba wannan Allah na tuba ummi wani abu.
Yanzu ka ban min kyauta? Amma na gode.
Ai ki ɗauka kawai kar ki ji komai.
Na gode sosai.
Abin da zaki yi min kawai idan kin je gida kawai ki cire min katin da kanki.
Eh. Eh.
Kin fahimta?
Ba matsala. Eh.
Ni kuma zan baki caja ta da komai da komai.
To shi kenan, da na je zan cire maka.
Zan haɗa miki da yawwa, zan haɗa miki da kamar 3,000 ko 5,000 kuɗin kati a.
Amma kuma?
Ha ba ummi.
Fa.
Ke dai abin da nake so da ke kar ki yadda Hajiya Maryam ta sani.
Eh.
Kin gane ko? Kar ma ki nuna mata ma ga wani abu, ba ruwanki, kawai ki ajiye abinki.
To shi ke.
Eh.
Ko da ta tambaye ni ta ce wa ya siya min?
Ah, ki sai na saya miki. Eh, kawai sai na saya miki.
Ba matsala, amma na gode.
Eh, amma ki ce ta daɗe ba, kar ki ce wai yanzu, kawai ki ce na saya miki.
Eh. To shi zan ce mata ya daɗe ina amfani.
Da ba wani abu. Yawwa, ummi kenan.
Amma na ji daɗi fa.
Ai na gaya miki. Ai na ce da ke dole ne duk wani abu wanda yake zan faranta miki ni shi nake son dinga yi miki. Ai kar ki ji komai.
Na gode.
Ni na riga na gaya maka. Ka riga ka san abu, na gaya maka babu ni ba kai. Ka ƙyale ni ka fitar da harkata. Eh.
Haba Siyama, eh? Me kike so in maki ne? Na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri kin ki.
Eh, babu ruwana da kai, babu ni babu kai. Ni ba na so, kawai ka fitar da harkata. Kowa ya harkan gabansa. Eh.
Bawan Allah. Yaya?
Ranka daɗe.
Lafiya, me yake faruwa ne nake jin hayaniya ina ɗaki haka?
Wai ranka daɗe, yarinyar nan mun daɗe tare da ita. Ko me ta ce in mata ina mata, ta ce in bata anko ne za ta yi in bata 20,000. Na ce mata ta yi haƙuri bana da kuɗin nan zan bata. Ta zo ta ƙi yadda, sai faɗa take sai hauka take ta yi. Eh?
To kai saboda Allah da Annabi yanzu ba ka da naira 20,000 ɗin aka zo kana kula tsalelin budurwa irin wannan saboda Allah da Annabi. Ke, yo ta nan da wata nan kenan. Yanzu ke naira 20,000 ke so? Allah. To shi kenan, ni ki bi ni zan baki naira 200,000 ba ma 20,000 ba. Kai kuma ba ka da kuɗi. Bai kamata a ce ka matsa ma kanka takura kanka ce ka ji daɗi ba. Ka yi abin da ya fi ƙarfin ka, babu kyau irin wannan abu, ko ba gane ba. Ya kamata mutum ya dinga sara yana duban bakin gatari, ko ba gane ba ne. Wannan yarinyar ne ta yi fi ƙarfin naira 20,000 da har za ku tsaya kuna cece ku ce.
Ba haka ba ne.
Yaya ne to?
Ai mun daɗe tare da ita, ta san ni ko waye ai.
Ina amfanin farkan da bashi da rana. Bariki hajja ce, sai kana da abin siya kake shigo ta, saboda haka zan tattara ina ina in ban maka nan.
Je ki ɗebo su, je ki ɗebo su. Eh, na'am, me kace?
Gaskiya ai arzikin yellow fever ne.
Yellow fever ko?
A yellow fever ne, in an ba nan za a ba nan. Ka sai a yellow fever ne mana.
Ok, yellow fever. To yanzu kai yake ta jira yan lokacin da aka matsa mata ka kai danja sai ka wuce, amma mu yanzu danjan mu a sama take.
Eh.
Mu an riga an ba mu namu danja, yanzu mun riga mun yi gaba. Kai ka bari in ka je ka samu naka sai ka zo ka ci gaba da. Yi sauri ki fita.
Daman na fito ne in siyar kuma na samu mai siya, ai shikenan.
Good. Yanzu abin da nake so da ke. Ina so ki je ki nemo gida. Ko a ina ne. Ni kuma zan saya miki.
Are you serious?
Yeah.
Wow, na gode.
Ina son ki ai ba abin da ba zan iya miki ba.
To na gode.
Kuma ba na so ki wuce gobe fa ba ki dawo cikin nan gidan ba.
Wai waye yake buga min ƙofa tun da safe?
Lafiya. Babu. Saurara, ba zai yiwu ba ki dinga biya na kuɗin haya 800 1,000. Duk wanda ke cikin ɗakunan nan kowa biya na yake. Amma ki kina min wasa da kuɗin haya. Don haka yau ko ki biya ni kuɗi na baki ɗaya ko kuma ki bar gidan nan.
Kai haƙuri manaja, in Allah da na fita na dawo zan baka.
Idan kika fita kika dawo za ki bani kuɗi na. Kina nufin haka kike bin maza? Haka ake bin maza? Ai a harkar bariki tunda kika zaɓi barin uwa da uba kullum ba za ki faɗo. Kuma ni ban gina gidan bariki ba dan alfarma.
Haba manaja, me haka? Dan Allah kai haƙuri ka zo mu shiga daga ciki ka.
Ya ba dala. Ai da kin yi wannan. Ai laifin ki ne. Sai ki bayani, bayani zaki. Mu sai mana. Ai bayani zaki.
Ƙawata, kin ga gidan.
Wow, gidan nan ya yi kyau wallahi. Gidan nan ai yana da kyau.
To, ya ce min in kama haya ko kuma ya siya min.
Ke wani kama gida? Ai dai ya tattara ya nasa ya nasa kawai ya bar miki gidan nan. Da wani haya ba za a kama kawai ya tafi.
Kin ga ƙawata, ni fa ba zan zo bariki in sha wahala ba. Duk attajirin namijin da ya gani ya ƙyasa yana so na, dole in ci kuɗinsa domin duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka.
Kai ƙawata ke reza ce, yanki na ƙauye ta birni ma matuƙar ya faɗo hannunki bai tsira ba.
Gani na yi duk namiji namiji ne in dai da kuɗi a hannunsa. Ke, ki cuci namiji kafin ya cuce ki. Ki wulaƙanta namiji kafin ya wulaƙanta ki. Ki yaudare shi kafin ya yaudare ki. Ki ci amanarsa kafin ya ci amanar ki, sannan ki sa shi kuka tun kafin ya sa ki kuka.
Allah ƙawata. Kai gaskiya gidan ba ƙaramin kyau ya mun ba wallahi. Gidan nan dole ne ma ki ci gidan nan wallahi.
San mutum a san aikinsa, in ya bari a san ya daina. Aljanin mutum abokin tafiyarsa, aljanin mutum ɗansa. Ku kuka ce kuna yi da mu. Ɗa daga nan tak. Eh? Ɗan kurtaye. A tafi da shi. Eh. Hakan. Eh. Ta tukuba an tunkuɓa. Allati kar ka taɓa ta. Ƙanana daɓai. Aljanin mutum ɗa ne, aljanin mutum abun wasa ne. Ku kuka ce kuna yi da mu, mu ma muka ce muna yi da ku. Da mu da ku amana mun ƙulla. Idan kuna zuwa muna zuwa, in ba ku zuwa mun fasa. Siyama, tuni an gama komai, buƙatar ki za ta biya.
Na gode, kuma ina jin daɗin aikin ku sosai, ba zan taɓa iya rabuwa da ku ba. Ni dai burina shine guda ɗaya, ina so gidan da yake ciki ya mallaka min. Ba na so ya bani shi wani gida a matsayin gidan haya, gidan nan shi nake so, kuma tsakanina da ku amana ne.
Ƙaramin aiki, tuni an gama wannan, sai dai abin da muke so, ki sani da ke amana mun ƙulla. Ba mu buƙatar kina kokwantar aikin mu. Har kullum Ina so ba kar a samu saɓani a cikin aikin nan. Har kullum idan aka samu biyan buƙata aka juya mana baya, ba mu haƙuri, da kanmu muke ɗaukar fansa, don kuwa ba aikin Allah muke yi ba.
Ni ma na gode, kuma jibi za ku ga saƙona.
Ki tafi, buƙatar ki za ta biyo ki. Ki fita a kice.
Umma. Kai Umma, gaskiya karatun Katsina yana da daɗi sosai. Kin ga malaman nan na Katsina, Umma? Kai, suna matuƙar ƙoƙari. Suna koyawa sosai. Har sai ka gane abin da suke koyawa.
Dama ni babban buƙata ta ki mai da hankali ga abin da ya kai ki. Kada ki biye mu kawaye haka nan. Dan kuma na yi son in za ki kawance, ki kawance da yarinya mai ƙoƙari. Kada ki ƙoƙari da kawance da wanda bata san abin da take ba.
Kai Umma, ai ni kawaye na ina ji da su. Dukkan su masu ƙoƙari ne.
Yawwa, alhamdulillah. To kin ga hakan yayi. Kin gani kaina yanzu in muka je muka sayayya muka dawo, sai in ƙara gaya ma abban ki, shi ma kin ga sai ya ji daɗi ko?
Imuwa dai Katsinan nan dai in Allah da ki koma muna nan tafi Katsinan nan. Sai kuranta Katsinan nan yake kuma dai ƙauyen nan naki da yake kurantawa in je in ga wayya suke.
Haka za ka ce dama ai Hajiya, tunda na je Katsina makaranta bai taɓa zuwa ba. Gashi har na kusa gama.
Ba haka ba ne Aziza. Kin san da Hajiya da Alhaji ba sa so su ga na yi nisa da su. Ko ba haka ba ne ba? Ba laifi na ba ne.
Ai shi kenan dai, sai in gani dai tunda ka ce za ka je, Allah ya sa ka je.
Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Dare duniya labari.
Ya aka yi maka ɗan haro bukar cika tanki na Talatu, ba ka san matsoraci a gaban ka na gamba ɗan dangaya.
Bukar cika tanki.
Talatu duniya ɗan Garba.
Haru bukar cika tanki.
Alhaji Haruna Habubakar cika tanki.
Illafi muka yi makaman tuba.
Na ɗan Asabera tana na Hawa baban Sani.
Bar ganin ka bakin hanya.
Talatu duniya ɗan Garba. Muskilin mutum na Audu.
Ya nawa ne kuɗin? Wannan ya biya. Ka biya.
Dare duniya labari.
Ya aka yi maka ɗan haro bukar cika tanki na Talatu, ba ka san matsoraci a gaban ka na gamba ɗan dangaya.
Haru bukar cika tanki.
Talatu duniya ɗan Garba.
Haru bukar.
Salamu alaikum. Wallahi dama sauri nake ta idan ka zo in samu ka fita.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yanzu Alhaji, yanzu ko je sai ƙarfe 3 na dare ka dawo gidan nan. Yanzu Alhaji ba za ka gane annabi ya haku ba. Ba za ka gane annabi ya haku ba Alhaji.
Ya kai yaya?
Ya hasu sai aka yaya.
Sai mutum da mana. Sai ƙarfe 3 na dawo gidan nan. Sai aka yaya? Shi ne ke tambaya.
Alhaji ai ta abu ɗaya. Shekara nawa? Ai ta abu ɗaya.
Kai, kai, la ilaha illallah. Haba dan Allah da Annabi Maryam yake maka da Allah da Annabi.
Me zaki ma haka? Allah ba na son irin wannan wallahi tallahi. Shikenan kawai sai ki kama ki samu idanu ki riƙa takura mun wani kawai da nake dan kwasa. Kawai shikenan kwalba biyar ce wani abu ne. Tun yau saboda wata shida ba. Musamman wata shida ba in na ga dama in sha bakwai biyar ce ba nake ɗiba wani abu ne kuma sai ki zo ki samu ido kuma ki riƙa damuna. Me haka?
Amma me haka?
Ha.
Alhaji tun muna bisa jihar Sawu ake maka maganan nan. Ka ba abin nan, ka ƙi ka bari.
To. To.
Alhaji har ga kana shirin auren fa.
Haɓa da Allah da hujja mai ba zan ki magani da Allah duk mutumin da ke ga cewa yana yin harka ya bari ba shi da kuɗi. Ni ko da kuɗi na da ƙuruciyata yanzu akan gane ta ne. Ko ko ke shikenan in bar komai ya wuce a banza a wofi sai can gaba in zo kama ina ƙara'i rayuwa wallahi ba zai
Wallahi Alhaji ka tsufa.
yi.
Wallahi ka tsufa.
Ke sai da tsohuwa.
A ba kana shirin auren da ɗiya ka ce baka tsufa ba, wallahi ka tsufa.
To ina shirin auren da ya shikenan kuma sai kuma a ce kuma shikenan ba zan sakata wala bai da rayuwa ta. Me za ki ma ka yi da annabi? Me za ki ma haka? Kuɗin ki ne? Nan gidan ki ne? To a ban da Allah ba a ban saki jikina in sakata in wala in yi da nake so.
Naka ne.
Ba kai ki riƙa takura min wannan ba na so. Wallahi ba na so. Saboda me? Ke sai tsohuwa. Billahi.
Wallahi kai ma ka tsufa.
To kuma shi ne da zuwa shi ne ba sakata wala ba da kuɗi na kai karɓi irin wannan. Wallahi kai sai Allah sai tashi zai break zaki a cikin gidan wallahi ba na son irin wannan. Haka ake yi? Ko kawai shi kenan da kuɗin nawa ba zan saka ta wala ba in yadda raina yake so sai ki riƙa sa gaba kira damuna. Ban gama karanta wannan ba. Ko ta ce ita ma.
Ta ka ce Allah baka haƙuri.
Ha? Haba. Sai ki kawai ki riƙa takura mutane. To ni dai sunana Alhaji Tajuddin. Kuma ni mutumin Kano ne. Wato harkar mai nake. Ina da gidajen mai kuma akalla kamar guda 12. A nan garin ma ina da akalla sun kai guda 7. Eh.
Ni kuma suna na ke ina zaune a nan ne garin Katsina. Amma ina yawan zuwa Kano saboda ni gaskiya sana'a ta sana'a fata ne. Dan a sati nakan shiga Kano su uku zuwa huɗu haka saboda a can kana an fi sana'a fata sosai ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yes.
To ni kuma suna na Salmanu, ni kuma mutumin Kaduna ne. Sana kuma ba garuruwan da bana kewayawa saboda ina harka irin ta kwangila da filaye da kuma irin ƙananan harkokin da ka iya kawo kuɗi.
Irin dai su wannan ne ke. Ire-iren su wannan ke.
To gaskiya na ji daɗin yadda Allah ya haɗa mu. Kuma ina ganin ni zan so a ce mu zama kamar aminan juna. Tunda ko da muna da abin yi, kuma za mu iya taimakawa junan mu kenan.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Idan ina buƙatar fata na san inda zan yi.
Rage rage Allah ya taimake ka.
Eh mana, in ko magana filaye ne,
Eh mana sosai kuwa.
Eh, sai ka zagaye wuri na.
zan ƙara gina gidan mai, na san inda zan yi. Eh, ni kuma duk wanda zai sai mai, ko yana neman ya karɓi kwangilar kai mai wani waje, kawai gashi.
Ƙwarai da gaske.
Eh gaskiya ne.
Eh, eh mana.
Ba zan iya kula wani namiji ba bayan kai, domin duk abin da nake so kana min, hasali ma kana cikin yi min.
Siyama kar ki damu, ni zan iya yin komai gare ki. Asali ma ni ban taɓa samun wata mace a harkar nan irin ki ba. Kuma sannan ni ina da sharaɗin yin mu'amala da ke.
To shikenan ba komai. Na yarda da sharuɗanka da kuma ƙa'idojinka.
Na farko ina so ki samu ranki. A bariki muka haɗu, a bariki za mu rabu. Kada ki taɓa samun ranki cewa za mu aure.
Bariki ɗakin kwalli. Ba ta maganin ruwa sai rana. Kai kana tunanin cewa ko da akwai maganar aure a cikin zuciyata? Me na samu, me na tara a cikin harkar nan? Yanzu ina auren ka duk abin da nake samu na daina samu kenan.
Daɗina da ke fahimta. Wannan dalilin shi ne yasa ko da yaushe nake son kusanta. Zauna mana.
Bariki gatan masu uba da marasa uba. Ya kamata a ce na ƙware kuma na san komai a harkar nan domin tun ina shekara 14 na san komai kuma na shiga harkar nan. Yanzu ga shi shekaruna 22. Kar ka damu. Mu ci gaba da sheƙe ayanmu, mu wanke tara, mu tsoma biyar. Tunda na baro ƙauyenmu har yanzu ban koma ba.
Wannan shi ne. Eh, ina sa haka. To amma ke ƙauyen naki me ya baro da ke daga ƙauyen ne?
Wannan labarin mai tsawo ne, a gaskiya ba zan iya baka labarin a nan ba.
Ya kamata a ce mun samu lokaci da za mu ware ki zauna ki bani labarin.
Kin sani me ke ban mamaki?
Me ke damun?
Da malaman nan wai sai kai karatu amma sai a zo jarabawa baka ci ba.
Ai haka ne. Musamman ma a cikin duniyar ilimi. Kin san ko mutane akwai bara gurbi, haka ma cikin malamai akwai bara gurbi. Wani malamin idan har baki yadda ya rufe ƙofa ba, ai kuwa school sai kin samu carry over. Idan ku har kika yadda rufe ƙofa da ke ba ki ba carry over.
Allah!
Wallahi.
To ni ko shi ya sanya na ga Malam Jamilu yana so in je ofis ɗin shi, kuma in muka haɗu da shinga miki sai ta ɗaga min gira.
An zo wajen Aziza.
Yanzu kina nufin sai na je ofis ɗin shi sannan zan sami yadda nake so? Ai ko ba zan je ba.
Hako dole ki je. Zuwa ya zame miki dole. Kawai wallahi kawai ki je ki lallaba shi kawai kowa yake mashi, amma in baki je ba carry over har na ganki.
Saboda me? To shikenan, zo mu je, zan je in mishi wayo.
Malama Aziza.
Mamanta ke da kayan. Ƙauye Aziza ce ko ba za ta ba?
Ina kwana?
Ina gajiya. Me sunanta ita kuma?
Ƙawar Aziza ce, ita kuma sunanta Yusra, da gidan Malam Sani.
Eh, na waye ta. Eh, wannan ina ga nan ba jima ba zan san ta ina gani. Na waye ta ƙwarai. To, gaskiya ne. Ah, to tunda abin ya zama haka ne yanzu. Ah, kuna zaɓar wayannan kayayyaki?
Eh.
To ga yarinya nan Ummi ta ma ba sai ta zaɓa ba, kawai ta zaɓi wanda ranta yake so, kawai da a haɗa gaba ɗaya biya.
Mama, kin ga kuma wannan zai miki kyau.
Jan! Ah, ki kiyaye ni.
Ha.
Haba dan Allah da Hajiya Maryam. To yanzu to me kenan yanzu saboda Allah? Ba a yi wa mareniya haka dan Allah dan Annabi. Ke ba ke rikon marayu ba na ga alama. Ki dinga kyaran mareniya ba haka ake rikon marayu wallahi.
Gaskiya ne.
Haba.
Kai, ai na ka iya riƙon mareniya. Ina shaida. Na ka iya riƙon mareniya, jibo da ke hannuna, jibo da ka sai mata.
Ah, to sai aka yaya. Menene kuma abu na ba ciki?
Ni da ma ya aka?
Ba zan yaji ba.
Wannan gaskiya ne, baban mareniya.
Dan Allah ki bayar da ta
Sai ka shi wannan.
Dan Allah dan Annabi ki dinga kyaran mareniya. Ni wannan baki wallahi wannan baki kyauta wallahi tallahi. To shikenan to na ji. Yanzu abin da za a yi. Idan kun gama zaɓen kayan gaba ɗaya, a yi lissafi a tattara lissafi gaba ɗaya. Sai ki same ni ciki ki mun bayani ni kuma in ya so kin ga sai in fito da kuɗi sai in je in kai wa ita Yusra a gida.
A'a. Saboda me?
Ba kuɗin ka.
Ɗan Liti ya san gida. Ba ni sauran kayan ki. Tashi in aka gama zaɓe, ɗan Liti zai zo gidanku. Kin gane? Zai zo gidanku ya kawo muku sauran kayan wanda ba a ɗauka ba da kuɗin kin ji?
Naji ba shi kenan ba kuma menene a ciki?
Ɗan Liti ya je ya kai.
Eh.
Na'am.
A Ziza. Yo, anti.
Na'am.
A wannan kwalliyar da ake ta rangadawa kamar za a gasa sarauniyar kyau.
Ka san mu kyawun siyarwa muke kuma kaga dole a gyara shi.
Eh, cas wallahi.
Wani abu ma sai ranar ajo na za a kashe kala.
A dan Allah ki bari. A to ni ma ranar zan yi wankan ƙarshe. Dole ne wallahi kina gaba muna biye ki a baya.
Yanzu dai ka gama yin aiki?
Eh, ta damu. Tana nan tana zaɓar kaka anti tana jiran ki. Dan ma yanzu da a kusa ke da kin tana cewa taho anti, taho anti ka ya tashi ta sha wuta.
To shi kenan.
Sai Marisa ake ni bari in tashi shiga daga ciki anti.
Eh, yanzu nan ina hanyar shigowa ma haka yanzu nan na shigo. To ya za a yi kenan? A'a, kawai yanzu da na sauka duk inda na sauka zan maki waya. Yau eh, ina sauka zan maki waya in gaya maki hotel inda na sauka da room number na. To a'a tsaya mana ya batun kaya, ya batun kaya. Ba ki da dama ba. A to ake kin san hannuna ai. Irin ki ce hannuna ai. Yadda kike yar duma-duma kin san ni ba na son siraran mata ba. Yauwa ba na son siraran mata masu ɗan kumari nake so. Ya to ai san kuma na sirara fi sabilillah sai ka ce yawwa. Aha. Ba ki da dama, kake damu, kake damu, akwai kuɗi, akwai kaya kawai. Kawai da ni buƙata ta ki samun man irin choice ina. Yawwa irin yawwa eh kin gane dai choice ina irin waɗanda nake so kin gane. Kar ki ji komai kawai da na sauka zan maki waya. Ina sauka zan maki waya sai ki shigo. Alright to shikenan nagode. Kai. Jamila mai kala kala, keke da doguwa, keke da gajera, keke da fara, keke da baka, ke hadda ma wankan tarwada.
Salmanu kenan ya aka yi. Ya kwana biyu.
Lafiya lau, wannan ita ce ƙawarta ki?
Ita ce ƙawata, ai mutum ne birnin Kebbi ce.
‘Yan mata, ya sunan ki?
Sunana Zainab.
Zainab. Wow! Jamila, na ga tana ɗan jin kunya haka ne.
Ai ka san sabuwar ya kace wai an ce mata je kika gani kuma ta zo mu ta gani. Mu kuma za mu ci gaba da gabatar da ita zuwa gare ku.
Wannan gaskiya ne.
Dan yanzu haka ma da igiya auren ta.
Aure kuma?
Aure mana.
Aure fa kika ce?
Aure mana, mai aure nawa ka nema?
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To, kawai mu je mu yi abin da ya kawo mu. In kuma mu kai in baka shirya ba, mu kuma dama kasuwa muke.
Ni a shirye nake. Yau wani shiri kina kallon dama ba a nan na sauka ba ai. Kawai dai yanzu zan ɗebe ku sai mu tafi inda na sauka. Ai mu shiga mota kawai mu je. Zainab, Zainab, shiga mota mu je. Ai Jamila wannan ta take na.
Gane, kin gane, duk wannan ba wani matsala ba ne, kan ki damu. Dole ne zan tattake in haɗa miki biki lafiyayye. Dole ne ajana a zauna a haɗa shi a ƙayata shi da duk wanda ya zo wurin ajan nan sai ya san cewa yes, ke ba ƙarama yarinya ba ne, kuma zai san cewa yes, suna da gata a garin nan. Saboda ba na so a rera ki ko ba ki gane ba. Saboda irin guys ɗin da za su sauka a wurin da manyan-manyan mutane da za a gayyata wanda za su zo wurin su yi display, dole ne wurin ya zama da cewa yayi zafi, ko ba ki gane ba. Yes.
Ni dai abin da nake so kuma abin da nake ganin zai iya nishaɗantar da mu a wannan shirin, ina so a kira Sunusi Ani.
Da wannan ne ai ba matsala, su musu anu ko zan yi kira shi a waya. Ba matsala, zan je same shi ne a ranjin da shi sosai. Shi zai zo wurin ajo din ne ya ba mu da abubuwan da muke so a wurin domin ki ji daɗi a nishaɗantar da ki, ba matsala. Don wannan ne su musu anu kamar ya zo wurin ajo din na an gama.
Shas. Ai! Wallahi anti dole mu lalace ranar. Anu dole ne in je wajen Alhaji Umaru mai jigida, a ba mu jigida yadda mai tara tana zuba wallahi in gaito da dakakin abokaina. A ranar za a lalace ranar za mu ci kaji wallahi. A
Kai wannan da isin ka daina samun baki ana magana.
Ha a bari mai da ni baya wallahi in iska ne. Ni ke ne kana mai da mai ruwan ati haka kamar wanda muka gani tare da uwar ɗaki na ranar tsaye kenan.
Ɗan iska.
A'a.
Yar iska to.
I chas kebis. Na gode wallahi uwar ɗaki na.
Yawwa, Kibi, wani irin kyauta za ka yi min a wurin nan? Saboda ina so in sha bamban da sauran mata.
Kar ki damu. A wannan ranar zan mai kyautar dan ƙarerriyar moto. Lafiyayyen moto dan ƙarerriya wanda duk wanda ta ganki a cikin wannan mota sai ta respect ɗinki. Moto za a baki sabuwar dal, sai an gama kowa ya gama ruɗin shi sannan zan zo na miki wannan kyautar, kin gane ai.
Wow, da gaske kake?
Da ke ta wace ke ma kin san ba abin da wurin yi miki. Abin da ya fi moto ma ni sai in baki ai. Menene a cikin moto? Moto mai kafa huɗu, jirgin sama mai tashi sama inda hali ai shi za a baki kyauta.
Wallahi menene a jikin akuya? Me kenan akwai wanda babu shi jikin akuya?
A ina?
Nan?
Kai dai wannan bakin naka baya shi.
A bari mai da ni baya. Menene haka ke mai da ni namiji?
Eh?
Eh.
To wa ke dai wannan bakin naki baya shiru, yar iska.
To kin ji? Wallahi kin dai ji. Ai.
A'a.
Ba ga ke ga ke dan Allah.
Wallahi ɗan iska.
A wallahi ni da ranar an dole mu cika ji.
Kin san? Allah.
Wallahi amma na gani gani can a ranar.
Yes.
Ke ƙaramar ƴar bariki. Ke wallahi ke ma kin san ni ba sa ki bace. Mage da wurin da kike a cikin garin nan waye bai san ki ba? Barikin da kike ai bai kai ɗinka miki kayan jikin ki ba. Ke da kanki kin san ni ba sa ki bace, ko uwar ɗakin ki ta san ko ni wace ce. Don haka wallahi ki shiga taitayin ki. To ma meye ma zaki gaya mu? Ai ba ma abin da zaki gaya mu. Don wallahi tallahi ni na wuce sa'an ki. Barikin ki bai je ko ina ba kuma sai na nuna miki ni uwar ki ce a bariki. Wallahi tallahi ki kiyaye. An gaya miki din ba za a gaya miki ba, ke wace ce? An gaya miki. Ki je ki faɗa duk uban da zaki gaya an faɗa miki.
Wace ce wannan wai?
Wata yar iska ce wallahi take so ta raina min hankali. Dan Allah da Annabi kai haƙuri, ka ji, kai haƙuri.
A ba komai, a ba komai, ya wuce ai. Yawwa, Ale Taju, wannan ita ce Jamila wacce nake baka labari. Jamila kenan mai kala kala, mai haja. Yawwa, abin da yasa dama nake son na haɗa ku.
Eh. To.
Duk sanda ka shigo garin nan ko bana gari, in dai kaga Jamila, to kaya dai akwai su.
Ye.
Kwarai da gaske.
To ai kai ai baka sani ba.
Eh.
Ya ani Allah ya tuba magana wasu kaya ai daban. Ai nan lafiya lau kawai.
Ah.
Jamilan ma?
Ayo, Allah na yi mana. Allah na tuba ai kawai ni nan ba wata matsala. Kuma yayi wallahi.
Ah, to ai baka da matsala ai.
Allah ko?
A lafiya lau ai.
Kai wallahi tallahi.
Ai dai ta zo.
Jamila?
To ai lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhaji, lafiya ƙalau, sannu.
Madalla. Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi. Ni tunda na riga na ga waje ita ma ta gani na ganta.
Eh.
Jamila, ni dai bako ne.
Alhaji.
Abin da nake buƙata a riƙe ni da amana.
Ba komai Alhaji, insha Allah. Insha Allah.
Ko ba haka ba?
Bare da gaske.
Ka san ita harkar bariki sai ana dan ba da amanan nan, in ba haka ba abubuwan sai su zama abin nan. Eh?
Haka ne Alhaji.
To yanzu ba da ke za mu tafi ba. Ina ganin barin ki za mu yi ki tafi, in mun je na gama shirye-shirye na kawai sai in zagayo yanzu sai in ɗauke ki. Ko ba haka ba?
Eh, haka ne, yanzu sai ka hawa daidaita sahu kenan.
Eh. Are sau?
Eh.
A haba. Bari dan ka bari ka. Za ki dan hau mota. Ko kuwa? To gashi.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
Yau wata Jamila.
Eh.
Sai mun yi waya kenan insha Allah.
To shi kenan.
Eh, gaskiya ne.
To shi kenan sai mun yi waya.
Jamila kenan. Ai kai
Ka ga wuri kenan.
ai na gaya maka. Kar ka sake ma ni mun wata magana har ka gama zaman garin nan.
Eh, wannan ta yi.
Ga masauki na. Ki gaba ne. Ai na gaya maka. Yo ai Allah tuba. Yaushe zaka tsaya kana wannan can abin nan? Ai ba ruwanka da wani magana wani wai.
Abu yayi. Ai abin da nake so da ke shine daga yanzu duk sanda na shigo cikin gari zan latso ki a waya, in baya gida kawai sai in faɗo.
To ai shi barikin haka. Ah, ai ita bariki haka take. Sai yana nan ko baya nan, ko yana nan ko baya nan zaka iya zuwa.
A haba. To ai kin gane, kin ga irin abokina ne, in ya gani na zo wurinki zai tunanin wani abu tsakanina da ke.
A'a, kar ka damu, ba komai.
Ba komai ko? Babu damuwa, yanzu abin da nake so da ke shine za mu shirya wani plan very soon. Za ki ce mai kawai za ki je ganin gida. Kin gane? Ni kuma kawai zan mana visa. Sai Dubai. Mu je mu sati 2 mu huta.
Don Allah.
To ya ke gani ne?
Wow.
Yanzu ga wannan.
Me wannan kuma?
Wai kuɗin katin da ke kona ne sai da muka yi waya da ke.
To ai wannan ni ya mun kaɗan.
A just ki sa kati kawai. Kin ga goben Monday zan tura maki 100,000 account. Kar ki damu.
Kana nufin wannan dai kuɗin kati ne kenan.
Just ki sa kati kawai.
Ina daɗi an yi da mutum ya ji sai a ba mu alhakin ganin ido.
Kowa ware ya gani wallahi. Mun gani, wallahi tallahi mun gani. Don haka a ba mu namu.
Haba an ci dan Allah haɗa irin wa'annan kin samu mutum ba natsuwa sai girma ke kamar ya dafa wutar lantarki wannan abu sanda mi tsaye. Mene ne haka dan Allah? Gaskiya ba haka aka so ba dai dan Allah.
Waɗannan dama sun tsaya ne dan in fito.
Kun ga ku daina min.
Oh, ashe da cin amana ba mata kaɗai ke yi ba har da maza ma. Ai to dai mun gani sai a ba mu alhakin ganin ido.
Ku yi haƙuri mu je daga ciki, in ya so ni na ba ku.
A'a anti, wallahi dina mana abin wallahi anti, ba naki muke so ba.
Ko ɗaya abin da kamar ya Allah da kishin matsiyaci nashi muke so billahi ne.
Wallahi tallahi nashi muke so. Don haka a ba mu goma fasa kwai wallahi.
Rabu da su kawai.
Goma fasa kwai wallahi.
Rabu da su kawai. A'a shikenan.
Mu fasa. Mu je a ba mu wallahi mu je.
A'a na ce ma shikenan kawai. Ku zo mu je mota zan ba ku nan.
Kai kai
Wannan
Ku zo mu je mota.
haka zai je askin doki a ni ba haka nake so ba kana ce kana ta wannan kamar wanda zai je.
Wannan sandami.
Ku biyo ni mana. Zan ba ku haba.
Mu je.
Da gani wannan ya daɗe ya kware da kame agwagin jama'a sai wani haka yake tsaye tsaye menene haka dan Allah.
An jima. Wallahi.
Kin ji? Allah ya sa mun dawo daga library. Ba ki ji ruwa ba?
Allah ya taimake mu mun dawo ɗaki.
Waya na ga kina ta hamma.
Ai kin san mun sha dai wahalar laccan nan ko?
Ana gaya miki lecture nan akwai wahala gaskiya. Shin muna labarin mu ɗazu ba mu iya ba.
Ai daman na faɗa miki tatsuniyar gizo baya wuce na ƙoƙi.
Kin san ni malamin nan dariya ya bani? Kin ga yadda yake ɗaga min gira? Sai wani bari yake kamar zai mun ƙwace.
Ai har ƙwacen zai iya miki domin ba ƙaramin aikinsa ba ne.
Allah! To ai ni kin ga kuma ina yi ba zan yi da malamai na ba saboda malamin ka matsayin ubanka yake. Bare ma ban yi, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Maimunatu, ina mamaki yadda kika san halayen malamin nan, ko kin taɓa shiga tarkon sani?
Ke dai kawai a bar kaza cikin gashinta domin aka tsige cikin san ba kyan gani ne da ita ba. Ke dai kawai ki yi taka tsantsan da shi.
Allah. To Allah ya sa mu dace.
To amin.
Ke haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu, ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu, ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma sunana Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ba ni namba.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani. Ke haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu, ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu, ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma sunana Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ba ni namba.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani.
Kai baba, ya kaga gari?
Haba Alhaji. Gari kai Alhaji, kaga titina wadace.
Wallahi.
Ga menene ake ce musu wannan
Wallahi security light.
Eh, menene mai amfani da rana ɗin nan?
Solar system ba?
Solar system.
Kai baba. Yau ta yarinya ba.
Kai, wannan a baki sama sama wannan ani ban dila irin wannan sun yi kanana.
Kallata ba. Kallata ba. Ka ganta? Kai, tsayawa zani baba.
Amma fa Alhaji, to aka ji da Allah.
Eh.
Na ga yarinyar nan kar aje a tadda ta yi, ka san fa wancan aikin kai kai shi. Yawa, abin da nake so ka gane, saboda wallahi in dai normal dole ka bar mana aiki.
Eh, gaskiya ne. Eh. In mata sanu ko?
Sannu.
A in ba damuwa ki dan shigo mu rage maki hanya mana. Yawwa, shigo shigo. Baba, mun fito da kafar dama fa.
Habba Alhaji, ana ma faɗi.
Ai tafiyar nan ta yi kyau.
Wannan irin uses Alhaji and the material.
Eh, dama kai aka faɗa haka tun da kaman wayo ba.
Kai ka buga wancan aikin Alhaji.
Ai mun fito da kafar dama gaskiya.
Na?
Mun fito da kafar dama. Ko in ce kai ne ka fito da kafar dama ai.
Wallahi ciki na ki dan katsawa ne.
Iye?
Eh, abin da kuma ga ma akwai wani serious issue wanda na an so wurin mai gida, kuma wallahi ka san mai gidanmu da zafi.
A haba. To ya za a yanzu kenan?
Wallahi tallahi. Abin da ya kamata ku ajiye nan.
A nan?
Ku ajiye nan, kai aikin nan kawai.
Yanzu in tsaya kenan?
Eh wallahi kawai. Eh, fakin nan kawai.
A hanya fa za mu sauke.
To a hanya a cikin gari nake alaji. Kai ni ku ajiye nan kawai ka buga aikin nan.
To bebin nan ba.
Haba. Baby, kai aikin nan alaji. Ka san ban da matsala ai. Bye bye. Yawa.
Wuce, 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 mu je, mu je. Na ce wuce, wuce. Ki tafi nan gidan ba dai gidan ku ba ne ba ko?
Hajiya Maryam.
Gida za ta. Wuce ki.
Ke magana nake miki ba Maryam.
Wuce. Tunda ke baki san arziki ba, wuce.
Tsaya da Dan Allah, wai ke ba ki saurare ba ne, ba ki saurare ba ne saboda Allah.
Na ce ki wuce ke gidan uwarki. Ina sauraron mai gida.
Ya za a yi yarinya kawai bayan an riga an yi sallar magariba a isha ake neman ki kuma ki za ki wata tafi gida. Ba bari mana sabar tafi mana ma tafi.
Ba zan bari ba.
To me dalili?
Na ce ba kai kowa san dalili, ba zan bari ba.
Kamar na kowa san dalili.
Kai kowa san dalili, ba zan bari ba.
Amma Hajiya ni kina ban mamaki wallahi wallahi. To yanzu tafiya ce kenan ko ƙwaya?
Yanzu ka nan gidan da ba ta kwanan shi yau.
To shikenan. To na ji.
Wuce.
Na ji shikenan. Za Kin ga ungo ke karɓi ki hau mota.
Wuce na ce mai.
A ba ta mota ba.
Ba za ta hau ba. Ta je ƙasa. Ƙasa za ta gida. Ƙasa za ta tafi yanzu. Wuce. Ja kayan ki. Wuce. Wuce.
Hajiya dan
Na ce ta kayan ki wuce. Wuce. Je ki.
Ke saboda Allah ke fa ki ga muke cin yarinya na kuma reniya ce. Ubanta ya rasu. Kuma shi ke naka zaki wulakanta masa mare ne Allah ta'ala cikin dare ta zuwa ta tafi gida a ƙasa kuma? To menene ya aka yi? Ha? Ya ta ce ba. Bari jin rakata.
Mace ne.
Waki ya ce maka da yanzu haka zaki fita saboda Allah haka zaki fita ke kina mata aure haka zaki fita waje.
Makogoron liman.
Ni makogoron liman?
Kwarai ko.
Shikenan. Ban 500 ɗina.
Ba ni ba da.
Ita ma kin riƙe?
Na riƙe.
Kin kyauta. Na ji na gode. A cikin gida nake riƙa mun wulaƙanci, na gode. Shikenan. Wani ba ka ce za a yi daga kawai za a raka yarinya?
Amma yi.
To shikenan. Kin kyauta, na gode.
Ya aka ne mai gurmi na.
Kebi, kebi duniya sai Allah. Kebi sho. A'a. Awalau, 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 lattijan zamani. Awalau, awalau, kebi duniya sai Allah. Masu kuɗi da su da 'ya'yansu a mota. Tambari a je ka sama'u. Ai da mutum da bai da gaba gaba. Na saka kana gidan ruwa. Kebi, kebi, kebi duniya sai Allah. A'a. Ruwa, ana ruwa sama ruwa ƙasa. Allah ka ji gabar mana soke. Ta ce ruwa sama ruwa ƙasa. Yau ni na ga ruwa kuɗi wurin kebi. Ga Salmanu mai sharri shashan hetali. Allah ka ji ka dattijo Salmanu. Salmanu, Salmai, Salmai. Ana nan ana ta gwangwacewa. A to, ai duniya ai da kai da shi duk ɗaya ne. Amma duk ɗaya ne. Ali ya ga abu ne. Wallahi tallahi Ali ya ga abu ne. Sas. Sas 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 wallahi. Yawwa haka nake nihi. In tambari a je ka sama'u. Damuna ka zamar mata ba a saki sai kin yaye. Wannan magana haka take. Kiran su daga ka wuce a maka a kwanta ka. Wannan magana haka take masu ruwan naira. A kana mai hadarin naira. Wannan magana haka take. Muna ba mu muna ba su. Wannan magana haka take. Ai Allah shi kai mu ranar ajo, ranar rawa ta ci ubanta. Akwai alanta ko sai akwai alanta kurege. Wallahi. A tashi lahiya sharce ce. A tashi lahiya sharce ce. Kebi kebi. Kebi duniya sai Allah.
Akwai shagali ba. Alherin Allah ya kama biki shagali bire da yau. Bikin Hajiya siya ma yau babban ajanta. To duk wata ta arziki yau za ta zo ta gwada al'amarin ta wallahi. Hajiya Nabila ta fara cewa before in haɗi ma kowa abin da ya baki. Ta baki naira 150,000 ta ce ki haɗa da haƙuri kin san yadda ake. To kuma Hajiya Ladin Goma.
Ita ma ta ce ta baki 100,000 dan Allah ki haɗa da wani kin jan abin da ake ciki yanzu. Bayan nan kuma sannan ku da zuwa, muna muku sanin da zuwa kabo da ku kabo da an zo lahiya. A hajiya an taho kenan kabo da ushe da ore oyoyo dan Allah. Ita ma ta ce ta baki naira 250,000. To kuma ga Alhaji Kabiru nan ya zo. Aliyu KB kabo da kai dan Allah na dafa ka da alheri. Aliyu Kabiru yau za ku ji babban kyauta. Eh, ta zo. Ya zo mata da wata ran tsamemiyar mota nan zuba.
A cut.
Ai sai ka je ka ji ko
Shi zai ya hoto ka zai yi
Zan kira ka ai zan
Oke,
sai ka ji.
gaya.
ai,
Kana so ka
Pick up.
Muje.
saurari me zan bayar.
Action! Ga Alhaji Kabiru ya zo.
Sai ka koma kusa da shi nan inda ka fara.
Ga Alhaji Kabiru ya zo. Action!
To jama'a, kuma ga Alhaji Kabiru ya zo. KB, na dafa ka da alheri. Jama'a. Hahaye! Alhaji Kabiru, KB Master, masu abin haɗi, ya ce ya baki babban mota ta naira miliyan 50. Saboda jin daɗi za mu ɗauko babban mawaƙi ɗan ƙungiya da ƙwace a sharci Alhaji Sunusi ana sabon unguwa ka. To kun ji. Babban abokin KB, babban amini, shi ma ya bada naira 550,000. A babban ƙawa Jamila, ƙawar arziki. Kabo da gidan Allah ta ba da naira 350,000. To, ta ce jama'a tana maku godiya, ta gode, ta gode, Allah iban zaman tare. Kuma ta ce za a kira babban mawaƙi, ni ma zan kira shi da kaina. Babban mawaƙin na ɗan ƙungiya a lokacin a Sharci Ali Sinus Ali Sabuwar Unguwa Katsina. I, cas, ta ce tana so ke biye ya to ya rawa. Za ta ba shi gida ya ɗaura ga ƙugu a lalace. Idan Ali Sanusi Ali Sabuwar Unguwa Katsina, idan ka shirya sai ka taho a dagwaje a ralle.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. In gyara dai Ubangijin bawa, in gyara dai tabara mai iko mai komai. In komi za ka yi ka ce Allah, kayan ka ba su yin ɓaci. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yaro ya baka ce Allah, wa ya hana maka ce Allah. Komi ya dame ka, ka kai kukanka gurin Allah, Allah shi zai maka sakayya da sauri. Kun san duniya rawar ‘yan mata ce in ji Anu mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. Anu Sanusi mai waƙa na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maraɗi. A sana'anu nan nake waƙa studio na zamani, a Katsina layout zani ba ku labari. Bari dai zani fara yin waƙa, in gaida masoyanmu maza masu ba mu alheri, da mai bani zani waƙa, in gode masu daidai ne, dan sun kula da mai waƙa Sanusi. Ga Rabi'u ya zauna ‘yan yaro da shi da Zayyana, kusa kiɗa na yi waƙa. Salisu namu mai jita solo kaɗa ka ba su mamaki, kai dai kaɗa jita ni.
Fata suka ba su mamaki. Ba teri shaka doka gangar ka anu sano suke waƙa. Musa mai ba su ya zauna, Sufiya ne ya zauna. Kai, wuri ya yi wuri, cinjin marba masa katsinke. Allah wayo Allah, Allah wayo Allah, a nuna tuno da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. Ashe dole ne idan ajali ya zo duniyar gabarta, kulle nafsin za'iqatul maut, duk mai rai dole yake mutuwa. Ku yi haƙuri masoyanmu, ku yi haƙuri masoyanmu, masoya gwansila mai kwanko, mai gwangwani. Waƙar ta'aziyya ce ga mawaƙanmu dole in yi ta. Alhaji Shata Mamman, Allah ji kansa ya shuɗa. Alhaji Sa'adu Bori shi ma Allah rahamshe shi. Nasa Hassan Garba da Sani Sabulu na Kano ma shi ma Allah rahamshe shi. Ali Makaho ya shuɗa, Allah ka rahamshe shi. Na tuno da Alhaji Taya shi ma Allah rahamshe shi. Sani Agusa ya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Alhaji Ɗan Ƙwairo Musa Allah rahamshe shi. Na ramba ɗaya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Sauran mawaƙanmu, Allah ya ja da kwanansu. Kun ga shatan zamani Allah ya ja da kwanansa. Maliyar na gode, a fankace ce ma a gaishe ka, su ma 'yan gezuban da na gode, 'yan su gana yaba halinsu. Ibrahim dan kome waƙa Allah ya ja da kwanansa. Maryam Fantimoti na gode, Sangandala a gaishe ta. Mahamudu na gode, mai dawayya a gaishe ka, Sadi Sidi da ranarsa. Adamu Hassan na gudu, kai ma na yaba alheri. Asnanik Nazifi na gode, dan sun kula da ni anu, sun kula da ni anu. Ya Allah ya kyauta ƙarshen mu, mu ji daɗi.
Ai momi karatu akwai wahala akwai daɗi.
Daɗin shi yayi wahalar shi yawa. In dai har ka tsaya ka kula da abin da aka koya maka. To ai yayi komai riba. Saboda duk abin da kike gani na gidan duniya da abu mai nagarta ai shi ke da inganci.
Wallahi mumma wani malami ne nake shakku saboda baya da kirki.
Ba ki gane abin da yake koya miki ne?
A'a, mum ina yin karatu fa. Kawai ɗaliban makaranta ne suke kuka da shi.
Ki ci gaba da addu'a. Kuma ni ma zan taya ki da addu'a. Kuma ki kula da abin da ake koya miki.
In Allah ya damu shi ya sa mum nake son ki.
Shikenan. Zan taya ki da addu'a insha Allah kuma mahaifinki in ya dawo daga Katsina zan gaya mishi shi ma zai taya ki da addu'a.
Wallahi mum duk lokacin da Abba ya je Katsina duk bayan sati 2 yana zuwa Katsina. To in ya je yana zuwa makaranta wurin yana taimaka min ƙawayena sosai.
Allah.
Ah, yana taimaka musu sosai. Ga maki har so suke zo makarantar nan.
Ai arzikin ki ne suke ci. Da abin da suka ci ai albarkacin ki ne.
Ah, Siyama.
Hello. Shikenan kuma ƴar uwa babu ko waya?
Wallahi ki haƙuri da Allah, abubuwa ne suka yawa. Ina so in kira ki ban kira ba.
To shikenan ai ni gashi na kira ki ko?
Na ga saƙon kati har na 5,000. Na gode ƙwarai Allah saka da alheri.
Allah sarki. Babu komai yaushe zaki dawo makaranta?
To, ina so in dawo nan da sati 2.
Okay.
Idan kin da ina so ki ziyarce ni.
Insha Allah zan zo da na dawo, dama rashin lokaci ne.
To shikenan, bari in baki ki bacci sai da safe, na gode.
To shikenan, na gode.
Bye bye.
Ta mutu.
To wai yanzu dan Allah dan Annabi ke bi yanzu haka aka bararrace aka yi biki ni bana nan.
Sai da aka gaya ma ai ba ƙaramin harka ake ba sosai rana an yi shagali ya shagali ya ajo ya kyau alaji.
To wai shi ma Suleiman yana wajen aka yi duk wannan bikin?
Ina gaya ma kowa ya zo, Suleiman na wurin da tawagar shi zo nan, moto huɗu na mata ba.
Yeah!
Moto huɗu na mata ai kasan tsinan ne.
Ka ji da
Ai na zo kana wurin nan. Wallahi tallahi na zo kana wurin nan. Ai mutuniyar rana in ka ga ai dole koyi ta kasan kayana ne.
To ni na gane wa idanuna yanzu. Shi yasa wato ita wannan kake ɓoye ta haka da dressing da komai da irin wannan shigar.
Ai ta wuri na ne wannan ai a ranar maka ganta ba irin kin da ta yi ai yau ai ba ta yi kwalliya ba ai.
Dala ka bari.
A ina ta kwalliya?
Haka ne zuba kwalliya ba?
Ranar irin kwalliyar ga ta shakiya. Shaki.
To wai ina zuwa. Kai yanzu ne abin yi tukuna, ni dai yanzu za ka yadda ka ba ara mun lokaci sai mu samu sai a yi kakara ka ba mu ita.
Da dai gidan mai za a kakara ko?
A gidan mai Allah ba wannan ita farko gidan mai. Allah. Alkwan ta farko gidan mai. Ko me za a bata wannan in dai aka ce magana gidan mai me wani ba ciki. Lahi da Kibi.
Wallahi sai a kakara.
Kai wato sai za ka yi shi wannan ado da na zo. Da na zo wajen wannan ajin aja tun daga can ma zan ƙwace ko.
Kuma wallahi wurin da sai ya faka armashi. Kai a lissafi wannan dai gidan da na sai mata shi. 500,500,000 na sai shi. Motar da take hawa 1,400,000. Sai yan kuɗi da nake dan bata kaza ni dai sati nake abin nan. Kai lissafi za ta kai 300,500 haka ko zuwa da 600.
Duk wannan lissafin da kake gaba ɗaya fa ba bai kai fa miliyan 12 ba gaba ɗaya. Bai kai miliyan 12.
Eh ba to ai dole akwai ɗan.
Zan ɗora maka riba har da ribobi kana buƙata wannan mai sauƙi. Yanda ganin miliyan 12, 15, 17 zan baka miliyan.
Cikin mun za ya zama 20.
Idan ka faɗa haka to ba fa maganar ramako a ajo.
To yanzu a gama ciniki a bani la'ada.
To kaga magana
Gaskiya ne. Wannan ai mai sauƙi ne ai. La'ada na zan baki miliyan 2.
Idan kun riga kun daidaita junanku to ni me zan ce, daman shi burin mai siyarwa a siya domin ya ƙaro wani a sake siya.
Ye? To yanzu abin da za a yi. Sumayya ka mana ruwan sanyi.
Eh.
Wai fara aiki tun daga nan san cewa an yadda an zo ɗin kuwa.
Ai ta.
Allah wala.
To kare da kuɗin sa ai ne shara haula.
Ye? Ai.
Aziza yar baba. Aziza yar baba. Kin da daga ina?
Ɗan Liti na ɗan je anguwa ne na ce bari in shigo gida nake ta sauri.
Wallahi Aziza ke kyakkyawan mace ce wacce ko cikin matan Larabawa aka halice ki sai haka.
Ɗan Liti kenan kai bai baka gajiya da su.
Babu wata sokana Aziza, gaskiya ce ke kyakkyawan mace ce.
Wani irin kyau kuma?
Aziza wallahi ko madubi bai kai ki haske ba.
Ɗan Liti amintacce na, wai me kake so ne kake ta koɗa ni?
Ba ni buƙatar komi bayan in ganki gabana. Ina kallon kyawawan siffofinki masu kwarjini.
Kaga dai yaran gidan nan ba wanda nake jin daɗin fira da shi irin ka. Dan haka zan zo bayan sallar magariba.
Da kaukin kyauta. Ba na jin daɗin hira da kowa in baki ba kyakkyawa ba kya kwantai.
Shikenan ɗan Liti na tafi. Sai an jima. To shikenan.
Yaya? Me haka?
Dadi. Mun je ne na zagaya ta bana gwada mata flowers ne saboda an yi ruwa.
Saboda an yi ruwa? To fulawar kai karsa fulawar? Nace kai karsa fulawar?
Dadi, ka san ina son ganin fulawa kuma in ji kamshi.
Wuce da ka mutane wuce. Wuce ki mutane wuce. Kaka sha sha. Kuma shikenan saboda tsabar wulaƙanci wato ka rasa bar zaka gwada fulawa wato sai Aziza? Kai gidan ku ne nan? Nace kai gidan ku ne?
Ba gidan mu amma haƙuri ba za a sake ba Allah ya.
A rasa duk wanda zai gwada mata fulawa sai kai? Billahi la ilaha illa huwa kiyaye. Wallahi ka kiyaye ni. Kada na ga maka?
Haƙuri Allah jan Allah ba za a sake ba.
To ka saurare ni da kai. Daga yau in na sake jin ko da wasa wai ka wani zagaya wani kana wani gwada wai Aziza fulawa na sai da kai baci. Na taɓa ganin hauka irin wannan haka ake yi? Kawai shi ke da kuma sai ka zo zaka mutane hauka. Ta saba ka buɗe min jaddi. Ta saba buɗe min jaddi.
A waɗake ba na jaka na ai da nauyin kashe ki wallahi ƙara nauyin kashe ni. Ai ko dai wallahi.
A ka ba da ɗaki na dan Allah wannan shar da aka fuska ta shar da an sha kurkur.
Eh kuma haske ne na fita ba nan ba. Haka tunanin so shi to Allah ya bata abinta.
Wallahi yau ɗaki na sai ina za a haka yau.
Zan je sabon layi ne, zan je unguwar wani mai kuɗi ne.
Reza ke ba kawai yan gari har sun saba. To alkawalin Allah ya kwana gidan da za a samu tare za mu tai.
Ah, ku rufa min asiri.
A yau na rufa asiri.
A yau menene?
Ai dai ne
abin da dai ne dan nan bai haɗu da mana kiri.
A wallahi kowa ma dai ya gani.
Uwar mu maganin kukan mu. Allah shi ƙara miki lahiya uwar mu da tsawon kwana.
Reza ke ba kawai yan gari har sun saba.
Wallahi.
Kai Alhaji kullum ana nuna maka ga annabi amma kana rantse.
Ko dai ni ina nuna maka ga annabi kana ritsa ido.
Ah, ya ai gaskiya ce na faɗa ai. Harkar nan fa tare take da ƙasar rana tare a buɗe. Alhaji kowa ya riga ya san kai kowa yi. Alhaji Allah ya hore ma manyan motoci. Alhaji Allah ya hore ma wa zamani irin waye wannan ta zamani kana da ita. Alhaji ga 'yan banzan kuɗi kamar su ci kansu wanda kuma dukiyar nan taka ce ba wani ba ne ya sanya hannun jari a ciki balantana ya tunanin ko za ka kawo mai matsala. Kai ne kake juya abinka. Ka shigo mu dan shiga da kai cikin ƴan harkokin nan kai ma ka dan taɓa ka je ya suke.
To Allah da ya bani arziki ko kuɗi ai ya bani ne domin in aikata abin da yake so a aikata. Allah ya halicce ni ne domin in bauta masa.
Kuma ni kuɗi na zan yi amfani da su don in yi ibada da taimakon jama'a, gobe in samu aljanna. Amma ba in yi amfani da su ba in zama kadangarin bariki.
Ai kaji kai matsala ka kenan. Kullum da mutum ya zo ma da harka ta karuwa, ta ci gaba, ta zamani, sai ka dinga kawo mai wa'azi, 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 wa'azi. To kaga ni ba wannan ba. Kuɗin ka ka riƙe su. Ka zo dukiya ta aljihu da ita za mu dinga shagali da su. Mu je ƴan ruwan giyan nan in baka kaɗan kurɓa ka je yaya take, idanunka su ƙara buɗewa, sannan kuma ƴan matan nan ka ɗan fara neman su, kai je ka ko gilli ce ka ɗan fara taɓawa ka san yaya harkar nan take, yaya abubuwan nan suke ne.
Gilli?
Eh mana.
Ni zan nemi gilli?
Ah, yomi
Duk ga ban ma nemi matan kirki ba sai gilli.
To da gillin da ƴan matan duk ba ɗaya ba ne ba.
Yanzu Aminu, baka tunanin a rayuwa ire-iren mu ma wanda ba su yi aure ba za su yi aure? Ko baka tunanin cewa kamata dini tunanin abin da kai fa za a yi maka? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Duniyan nan ya kamata ku bi ta a hankali. Kuma ai zamani ba hauka ba ne, kuma kuɗi ko dukiya ba hauka ba ne. Allah ya baka ne domin ya jarraba ka.
Naji shikenan. Ko ka ki ko ka so harkar nan sai na saka a cikin ta, sai ka taba ta, sai ka jera take. Shiga mota mu tafi.
Ni ba zan taɓa yi ba.
Shiga mota mu.
Insha Allah ta'ala. Eh, zan dai raka ka, amma ni ba zan.
Ni ban ga sunana ba.
Kamar ya ba sunan ki, dai ƙara duba.
Abin da zaki tunani shi duba halis ɗin nan.
Wallahi thank you, wallahi na gode.
To me ake nufi ni ban ga sunana ba? Yana nufin na faɗi?
A'a, ke dai ki ƙara duba.
Yarinya, mun gamsu da duk abin da muka yi a cikin wannan wayar taki a matsayin shaida da kuma hujja. Saboda haka nan, mun ɗauki alkawarin hukunta duk wanda muka samu da irin wannan laifin. So an gawai. Insha Allah, za mu ɗauki duk matakin da ya kamata mu ɗauka dangane da wani abu. Saboda yin haka cin zarafin malaman makaranta ne da ita kanta jami'ar. Da ki haƙuri. Insha Allah gobe ki tabbata ƙarfe 8 jami'ar ofis.
Thank you very much.
Malam Jamilu, mun gaji da keta haddin da ke ma ɗaliban makarantar nan. A da ana kawo ƙararka, amma ba mu ɗauki wani mataki a kanka ba, saboda ba hujja ba dalili. Amma wannan ya isa. Mun gamsu da hujjojin da mu samu da kuma shaidu. Saboda haka hukumar makaranta ta sallame ka sakamakon keta haddin ɗalibai da cin zarafi da ke yi. A matsayinka na malami mai koyar da tarbiyya, wanda kuma yin haka laifi ne a dokar ƙasa, saboda haka nan mun sallame ka.
Ni abin da ke
Ba na son jin komai da wajenka. Tashi fita. Ke kuma ki je ki ci gaba da karatunki. Zan bincika in gani idan har kin yi jarabawa zan sa a gyara miki. Allah ya kiyaye.
Allah saka da alheri.
Aziza, gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar da kika kawo. Domin tun ranar da muka haɗu da ke, na so in ƙulla ƙawance da ke saboda jini na ya haɗu da ke.
Yar uwa, ai ni ke da godiya. Irin wannan kulawa haka?
Babu komai. Me zai hana ki tattaro kayanki daga hostel ki dawo nan? Saboda ina ganin idan kika dawo nan za ki fi samun kwanciyar hankali, kuma duk abin da kike so za ki samu a nan.
Kai, gaskiya ba zai yiwu ba. Kin ga iyayena makaranta suka turo ni. Ya za in dawo wani wuri?
Ai duk da haka ba wai wani abun ba, ina nufin idan kika dawo nan duk abin da kike so irin ba za ki rasa ba, in karatu kike so ki za ki zauna ki cikin kwanciyar hankali.
To shikenan, zan yi shawara.
A'a, babu wani zancen shawara. Kawai ki tashi mu tafi mota mu je hostel mu kwaso kayayyakin ki gida gida.
Da wuri haka?
A'a, tashi.
Na aikin wani to duk mai da ta tafi. Wallahi duk mai da ta tafi. Ni za a maida sakare? Ha? A maida ni sakare bai wa wallahi. Wallahi duk inda yaran ne yake, wallahi sai na sa jami'an tsaro sun kama shi. Sai na sa an kama shi. Daga shi har dangin su. Ni za a zo a ci a yi macin kashi cikin gida, bai wa wallahi. Kamar ni wallahi bai wa. Ke kuma da ke miƙe na zaki?
Inda ka kori 'yata nan zan tafi.
A to yanzu ya kike ni? A taƙaice wai ya ma kike ni? To wallahi wannan yaro, na rantse da Allah, wannan yaro sai an ɗauko mashi 'yan sanda. Zan sa jami'an tsaro sai an kama shi da shi da dangin su duka sai an kama su.
Dakata Alhaji, wannan magana duk ba na 'yan jami'an tsaro ba ne.
Eh.
Idan ka ce za ka ɗauko jami'an tsaro, kamar ka daɓa wa cikin ka wuƙa ne kuma ka tona wa 'yarka asiri.
Yo tona asiri, yo tona asiri har ya wuce a kuma zama da yata cikin gidana.
Ni dai na faɗa maka Alhaji, ka ƙyale shi kawai. In kuma ba za ka haƙura ba, to ni zan bi ta inda
Wai sai na sai ki ga mai A sai na gani, na gani.
Duk inda 'yata ta tafi nan zan bi ta Alhaji.
Wato kike daure mata gindi kenan ko? Ashe kike daure mata gindi da ana tara min katti cikin gida. Haka kwaso mu wannan abun kunya. A kun samu ɗaya ciki wai kice baiwa, wallahi baiwa.
To wallahi Alhaji, in dai har ka tsaya kan bakanka.
Eh.
Na sai ka sa an kama wannan yaron. Na rantse da Allah sai na fasa ma kwai. Wanda idan an soya maka shi ma wallahi ba zai ciwu a gare ka ba.
Kwai?
Ƙwarai kuwa.
Ai wallahi duk kwan duniya da idan zaki fasa shi, wallahi ban wallahi hankali na bai tashi. A fasa shi, a fasa kwan. Wannan yaro sai an kama shi. Kama shi wallahi sai an kama shi. Da shi har dangin su wallahi sai an kama su.
Kada ka manta Alhaji, alƙawarin Ubangiji baya tashi. Duk abin da ka san ka aikata sai an yi maka shi.
Naji haka ne.
Kada ka manta lokacin da nake budurwa, sai da ka bar aka cire min ciki so uku kafin ka aure ni. Shine yanzu dan an yi wa 'yarka sai ka dinga wata da jijiyoyin wuya?
To na asirin zaki mai kenan?
Kwarai kuwa. Dama na samu labarin ma a wajen aikinka neman matanka ya sa aka kore ka.
To ai Allah ya ce duk wanda ya rufa ma wani asiri Allah zai rufa mai asiri.
Ai kai baka rufa wa kanka asiri ba. Shi yasa bai yiwuwa a rufa maka asiri. Shi yasa ka sake shi ya tafi yasa.
Ai da ba kama shi ba.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. In gyara dai Ubangijin bawa, in gyara dai tabara mai iko mai komai. In komi za ka yi ka ce Allah, kayan ka ba su yin ɓaci. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yaro wa ya baka ce Allah, wa ya hana maka ce Allah. Komi ya dame ka, ka kai kukanka gurin Allah, Allah shi zai maka sakayya da sauri. Kun san duniya rawar 'yan mata ce in ji Anu mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. Anu Sanusi mai waƙa na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. A sana'anu nan nake waƙa studio na zamani, a Katsina layout zani ba ku